Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa Iran ta aiki da martaninta kan sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ta gabatar, inda ta nemi Washington ta janye dukkan ayyukan sojinta a mashigar Hormuz. Rundunar sojin Sudan ta ce ta sake kwato wani yankin ƙasar mai mahimmanci daga hannun mayaƙan RSF. Ƙwararru sun gano yadda waƙoƙin gargajiya suka bayar da gudunmuwa a fannonin motsa jiki da kiwon lafiya.
Wani malami daga Physical Health Education ya ce shi yana ganin ma ɗan ana ce da su yake. Wani daga biology ya zo ya faɗi cardiotic expression a cikin waƙoƙin ɗan ana ce, yadda zuciya take buga ya an bugi mutum in ya faɗi da sauransu.
To muna ɗauke da ƙarin bayani. Akwai kuma maimacin filin lafiya zinariya, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Kafar yaɗa labaran Iran ta ce ƙasar ta tura martaninta akan sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ta gabatar. Rahotanni sun ce martanin, wanda Tehran ta gabatar ta hannun Pakistan mai shiga tsakani, ya mayar da hankali ne ga neman kawo ƙarshen ayyukan sojan Amurka a mashigar Hormuz. Akwai kuma buƙatar da Iran ta gabatar mai alaƙa da shirinta na nukiliya da kuma neman kawo ƙarshen takunkuman da aka ƙaƙaba mata. A wata hira da CBS, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dole ne a cimma matsaya kan sinadarin uranium ɗin Iran kafin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Firaministan Faransa ya ce ɗaya daga cikin fasinjojin da ke cikin jirgin ruwan nan da aka samu ɓullar cuta ya fara nuna alamomin kamuwa da cutar. Ya ce mutumin yana daga cikin 'yan Faransa biyar da aka mayar da su gida a yau Lahadi bayan kwaso su daga yankin Tenerife na ƙasar Spaniya.
Three people on that boat died, and the body of one of them.
Wakilin BBC ya ce mutane uku a cikin jirgin suka mutu kuma an kwashe wasu da dama domin yi masu magani. Hukumomi sun kwashe fasinjojin da ke cikin jirgin ruwan zuwa kasashensu na asali bayan shafe makonni 2 suna yawo a kan teku sakamakon bullar cutar. Masu bibiyar harkokin jiragen ruwa sun ce wani jirgin ruwan Qatar da ke ɗauke da gas ya wuce ta mashigar Hormuz akan hanyar sa ta zuwa Pakistan. Idan jirgin ya yi nasarar kaiwa inda ya dosa, to zai zamo jirgin ruwan Qatar na farko da ya wuce ta mashigar Hormuz tun bayan da aka fara yaƙin. Sai dai Firaministan Qatar ya soki martanin da wato matakin da Iran ta ɗauka na kai hari kan jirgin ruwan ƙasarsa, duk da cewa Tehran ɗin ta musanta hakan. Harin na Iran dai ya yi barna, amma babu rahoton samun asarar rayuka. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Sudan ta ce ta sake ƙwace wani yanki da a baya mayaƙan RSF suka mamaye a kudu maso gabashin ƙasar kusa da iyakarta da Habasha. Rundunar ta ce ta kwato yankin ne a jiya Asabar, makonni 2 bayan RSF ta mamaye shi. Babu dai wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan ikirari. Bayan yaƙin basasa na shekaru 3, yanzu haka dakarun ƙasar ke da iko a tsakiyar Sudan, ciki har da birnin Khartoum, yayin da mayaƙan RSF ke da iko a yankin Darfur da ke yammaci. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya isa Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a wata ziyarar bunƙasa alaƙa da ƙasashen Afirka.
Emmanuel Macron is due to have bilateral talks in Nairobi with Kenya's
Wakilin BBC ya ce Emmanuel Macron ya zai gana da shugaban Kenya William Ruto, kuma a gobe Litinin shugabannin biyu za su jagoranci wani babban taron zuba jari na Afirka. Taron zai samu halartar shugabannin ƙasashen Afirka da jagororin kasuwancin nahiyar domin tattauna batutuwan da suka shafi kasuwancin nasu. A baya-bayan nan dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka kori dakarun Faransa da suka shafe shekaru suna yakar ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi a ƙasashen nasu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai maimacin filin lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na wannan makon zai duba matsalar kan jiki a tsakanin yara. Kimanin yara miliyan 7.1 ne suka fuskanci matsalar kan jiki da ta shafi muhalli a Amurka, a cewar asibitin yara da ke birnin Philadelphia a jihar Pennsylvania. Bayanan da asibitin ya wallafa a shafinsa na intanet a watan Maris ɗin shekarar 2025 sun nuna cewa yanayi daban-daban na shekara na zuwa da wasu ire-iren matsaloli na kan jiki da ake samu ta hanyar muhalli. Ga misali, lokacin damuna da lokacin bazara na zuwa da wasu nau'ukan kan jiki ga yara, amma sai sun gamu da abin da ke janyo musu kan jikin tukuna kafin su samu matsalar. A cewar asibitin kuma, da wuya yara 'yan ƙasar shekara 2 ke samun kan jikin da ake samu ta hanyar muhalli. Inda ya kara da cewa abu mafi muhimmanci shine iyaye su takaita barin yara su haɗu da abubuwan da ke janyo musu matsalar. Duk da cewa akwai magungunan da za a iya amfani da su idan har yaro ko yarinya sun samu matsalar. To idan muka dawo Najeriya kuma, domin warware mana zare da abawa kan wannan batu na matsalar kan jiki a tsakanin yara, na zanta da wata ƙwararriyar likitar yara, Dr. Fatima Nasir Faskari, wadda ke aiki da asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya a jihar Katsina a Najeriya, kuma ta fara ne da cewa.
Shi ƙan jiki wani al'amari ne da wasu abubuwa ne za su zo ga jikin mutum, misali, sai jiki maimakon ya ɗauke su a matsayin lafiya ne, sai jiki sai ya ɗauke su a matsayin wasu sababbin al'amura wanda bai san da su ba. So sai garkuwar jiki sai ta zo ta yaƙi da su. To in tana wannan yaƙin da su, to shine take sa duk abubuwan da za mu gani na masu mai ƙan jiki yanda mai ƙan jiki ke zuwa da shi.
To kamar uka nawa ne ake da shi na kan jiki a tsakanin yara?
Kamar misali, akwai abin da ake kira allergic conjunctivitis, wanda ƙan jiki na ido, akwai ƙan jiki na hanci, akwai ƙan jiki na duka jiki wanda ake kira anaphylaxis, akwai ƙan jiki na abinci, idan mutum ya ci wani abu na abinci sai jikin shi ya ɗauke shi a matsayin sabon abu, kamar misali ana kiran shi food allergy. Sai kuma akwai abin da ake kira pediatric sinusitis, akwai kuma abin da ake kira acute respiratory distress syndrome. Duk suna cikin kamar rabe-raben ƙan jiki. Amma dai ƙan jikin da muka fi yawan gani shine na ido ɗin, na hanci da su asma haka da su anaphylaxis ɗin. Don yawanci food allergy ma ba mu cika ganin shi ba, amma dai akan gan shi lokaci zuwa lokaci. Shi anaphylaxis wani al'amari ne yana da matuƙar mahimmanci sosai, kuma yana faruwa da sauri, kuma in ba a ɗauki mataki yanda ya kamata ba, gaskiya yana iya sa a rasa rai, kuma yana taɓa kowane yawanci ɓangarori da yawa na jiki. Kamar misali, abin da ke faruwa a anaphylaxis shine, misali yanzu yaro sai ya ci wani abu wanda jikin shi zai ɗauka a matsayin sabo, kamar misali gyaɗa, wasu gyaɗa suke reacting to. Idan ya ci wannan gyaɗa, cikin ikon Allah za ki ga cikin ‘yan seconds ko kuma ‘yan mintoci kawai sai jikin shi ya fara yin ƙaiƙayi, ya fara burɗinɗin, wurin jini duk sai ya fito. Sannan matsalar shi wannan babban anaphylaxis, za ki ga yana sa kumburin leɓɓa da kumburin maƙoshi. To idan ya sa kumburin maƙoshi, sai ki ga mutum yana numfashi sama-sama, wasu za ki ga har amai suke yi da gudawa. So gaskiya in ba a ɗauki mataki na gaugawa ba a lokacin, yaro yana iya suma, ana ma iya rasa rai a lokacin. So shi yasa zaki ga wannan abun in dai yawanci a ƙasashen ma da suka ci gaba, duk yaron da ya san yana da irin wannan allergy ɗin, wasu yawanci zaki ga sun san abin da ke tado masu da shi. So akwai abin da ake kira wata allura ce shi ke taimakawa, da sun yi ma kansu allura ɗin sai kiga cikin ikon Allah abin ya yi sauƙi. Wasu kuma magani ne idan sun sha yake masu haka, wasu kuma idan wani ƙwaro ya harbe su kamar kunama ko zuma ta harbi mutum, shine yake sa su suke yin haka, ba dole sai abinci kaɗai ba.
So likita, wani nau'in kan jiki ne aka fi gani a tsakanin yara, musamman a nan nahiyar Afirka ko a nan Najeriya?
Gaskiya mun fi ganin na ido ɗin da kuma asma. Akwai kuma na fata, atopic dermatitis, shi ma muna yawan ganin shi gaskiya. Sai kuma allergic rhinitis, shi ma akwai shi, ana yawan ganin shi.
Shi kuma wanne ne wannan?
Shi yanda yake shine zaki ga yaro ya zo da yawan atishawa, kamar misali kisan gaba ɗaya yanayin allergy na ce jiki yana ɗaukan wani abu matsayin sabo, duk da abin zai iya kasancewa abu ne wanda yake ba mai cutarwa ba, amma jiki sai ya ɗauke shi a matsayin sabo, sai garkuwar jiki ta zo ta yaƙi abun. Zaki ga yaro yana ta atishawa, yayar hanci, hanci ya toshe, idanu yayi ta ruwa. To zaki ga suna yawan sa hannunsu haka suna murza kan hancin, sai ki ga wajen saman hancin ya ɗan yi wani layi haka. To duk irin wa'annan abubuwan shine zaki ga yaro ya zo da su, sune allergic rhinitis. Kuma yana zaki ga abun yana yawan samun shi lokaci zuwa lokaci, especially idan sun kula da abin da ke kawo masu shi. In aka kauce ma abin da ke kawo shi, zaki ga cikin ikon Allah an samu sauƙi. Wani lokaci kuma idan abin ya taso sai an zo asibiti.
To kamar alal misali likita, waɗanne alamomi ne iyaye za su lura da shi su gane cewa yaro na yana fama da ƙan jiki saboda kaza?
Kamar misali yanayin ƙan jikin da yake da shi, idan na hanci ne, idan na ido ne, idan na asma ne, idan na abinci ne, so za su kula da takamaimai menene yake yawan kawo ma yaron su wannan abun. Gaskiya sai an samu iyaye masu matuƙar kula. Mu kuma aka zo asibiti yaro ya zo da larurai gashi yana cikin shan wahala, to lokacin ne za mu yi acting a ba da abin da ya kamata a ceci rayuwar yaro. A misali akwai wanda na sani ita asma ne take da shi yarinyar, amma kullum ta je islamiyya ta dawo sai ta dawo da symptom, sai kasance kusan safe, rana, dare abun ma ya zame mata jiki, kullum cikin wahala take. Da mahaifiyar ta bincika sai ta ga ashe a ajin su carpet ne, rug ajin nasu na islamiyya. Shine sai suka canza mata islamiyya inda babu wannan rug carpet ɗin. Cikin ikon Allah kuma yarinyar sai ta samu sauƙi, saboda shi carpet dama muna yawan faɗi ma iyaye in ma suna da shi inda hali su cire, in kuma dole dole sai tare da shi a wurin, so su riƙa goge shi da jiƙaƙƙen ƙyalle haka ana goge shi saboda yana riƙe ƙura. So wasu ƙura ce ma ke tado masu da shi. So in ka gane ƙura ce ke tadowa, to sai ayi avoiding ƙura. Yanda ake avoiding ƙura kuma kin ga kamar labule yana riƙe ƙura. Ana son labule a wanke shi aƙalla duk sati ko duk sati 2. Zanin gado duk sati a canza. Kin ga kamar dander ɗin nan da na yi magana wasu cells ne na jiki da suke mutuwa ko yana yiwuwa ko cells ɗin jikin ɗan adam ma waɗanda suke mutuwa suna kasancewa akan wannan zanin gado. To shi yasa yake da kyau a riƙa kakkaɓe gado in za a kwanta, sannan kuma a riƙa canza zanin gado aƙalla duk sati.
To kamar daga waɗanne shekaru ne ake samun yara za su kamar daina ƙan jikin nan ko kuma ya fi sauran kama su?
Gaskiya an fi samun irin kamar shekara 6 zuwa 7 zuwa 8, wasu kuma ya danganta, kamar misali masu food allergy, akwai wanda allergy nasu za su daina in suka girma.
Akan iya samun jariri na da wannan ƙan jiki ɗin?
Yiwuwar samun ƙan jiki shi ake kira atopy, to da shi ake haihuwar mutum, amma ba lallai ba ne jariri ya gwada, amma abin yana tare da shi a jikin shi.
Dakta, za ki ga wani lokaci haka kamar lokacin damina wasu yaran haka idan suka shiga ciyawa ko aka yi ruwan sama suka shiga suke ga jikinsu yana ko burin jini ko wasu ƙurarraji, su ma duk wani ɓangare ne na ƙan jiki ɗin?
Shi wannan abin da ke faruwa za ki ga ai inda ke zama abin da ƙurajen suke fitowa wuri ne wanda yake a buɗe, kamar misali daga gwiwar hannu zuwa ƙarshen hannu, kamar misali daga gwiwa na ƙafa zuwa wajen ƙarshen ƙafa, ba irin wuri ne wanda za ki ga cikin ciki ba haka misali ko a ƙirji. So abin da ke faruwa in suka shiga wa'annan wuraren akwai wasu ƴan ƙanana ƙananan ƙwari da suke taɓa su, to sai ya kasance sun sa masu irin wannan al'amarin, amma shi taƙamaimai ba ƙan jiki ba ne ba.
To kamar likita, shin yanayin ƙan jikin yana kai ga kwantar da yaro a asibiti a yi jinyarsa?
Akwai irin wanda yake yiwuwa a kwantar, kamar misali wannan anaphylaxis ɗin nan da food allergy, su duk suna iya yiwuwa a kwantar da mutum saboda suna sa har toshewar numfashi da baki ya kumbura, maƙoshi ya kumbura. To in maƙoshi da baki ya kumbura kin ga numfashi bai shiga sosai. Dole sai an kwantar da mutum a asibiti, an yi mishi wata allura da zai sa wurin ya ɗan sace, sannan an mishi ƙarin numfashi. An kuma yi mishi allura kamar ta steroids wanda zai taimaka ko da a ce cikin ɗan lokaci haka awoyi abin kuma ba zai ƙara tasowa ba. Sannan sai an yi admission kamar misali kwana 1 kwana 2 an kula da shi saboda akwai yiwuwar abin ya ƙara tashi mishi a wannan lokacin.
To kamar alal misali likita, wace shawara zaki ba iyaye musamman ta ɓangaren da ya kamata su kula su gane cewa Eh, 'ya'yansu suna da kan jiki kaza, kuma wani mataki ya kamata su ɗauka?
Da ka ga yaronka yana yawan samun ido yayi ta tsiyaya, yayi ja, yana ƙaiƙayi, yana murza shi, ƙila ya samu yanzu ba a daɗe ba, wata ɗaya, wata biyu ya ƙara samu, sati 3, sati 4 ya ƙara samu, to kai ka san cewa akwai matsala, tunda ba kowane yaro ne yake yin haka ba.
To da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai da sa'aya daga nan sashen Hausa na BBC.